Zamanmu a yau zama ne na press conference, ko ce bayani ga manema labarai akan wasu abubuwa da suka faru jiya, wanda ya shafi shi tsohon shugaba na wannan hukuma wanda aka dakatar domin wasu dalilai na wasu laifuffuka da ya aikata. To a taƙaice zan, ko kuma ce zan fara daga ainihin dalilin da ya kai ga har aka je gidan shi wannan tsohon shugaba daga ita wannan hukuma tamu. Akwai, ko in ce tun farkon shigowa ta a matsayin sabon shugaba a wannan hukuma, na zo na tarar da petitions, wato ƙorafe-ƙorafe da aka kawo a kan shi Muhuyi Magaji Rimin Gado, ainihin tsohon shugaba na wannan hukuma. To kuma kamar kullum yadda nake faɗawa manema labarai, kasancewar na san yadda tunanin mutane yake na idan case ya zo gabanka wanda kuma ana ganin kamar ko kana da wani sha'awa akan case ɗin, to sai a rinka tunanin kamar ba za ka yi adalci ba. To a dalilin da ya sa kenan na ce wasu ƙorafin da aka kawo a kansa, na fi so a kasance a kai wata hukumar, ko in ce a kai wata agency kamar 'yan sanda su yi bincike a kan wannan ƙorafe-ƙorafe da aka kawo a kansa, domin kar ma a ce ba za a ba shi fair hearing ba, ba za a yi mashi adalci ba, ko kuma za a ce za a yi mishi wani witch hunt ko wani abu makamancin haka. Ya ce to gwanda a kai wata hukuma wadda take ta zama neutral ta bincika. Wannan ƙoƙari ne muke yi mu a matsayin mu na lawyers, na lauyoyi, a ganin cewa al'umma su ga cewa muna yin case babu sa wani san rai ko wani sha'awa a ciki. To amma sai ya kasance an kai gabar da akwai wasu ƙorafe-ƙorafe da kuma suka ta shigowa wanda yake dole ne, kuma wannan abu ne wanda ke ya shafi hukumar. Laifuffuka ne wanda Muhuyi Magaji Rimin Gado ya yi a lokacin da yana shugaban wannan hukuma, wanda suke dole ne sai shi ne za mu kira ya zo ya mana bayani akan wa'annan. Alal misali, akwai ƙorafi da aka kawo a kansa da ya shafi filaye na Yahaya Gusau, na mazauna Yahaya Gusau, wanda a lokacinsa an yi bincike, an karɓi takardun mutane, an yi bincike akan wanda case ɗin, amma sai ya kasance sun kuma dawo suna ƙorafin cewa tun da aka karɓi takardunsu ba a dawo musu da takardunsu ba, kuma ba a ba su filayensu ba, amma sun ga baƙin mutane sun zo sun hau kan filayensu. To wannan da aka zo sai na ce to kaga wannan abu ne wanda yake ya shafi haƙƙuna na jama'a da kuma shi wanda zai fi kyau a ce wata hukuma ce wadda take neutral ta bincika. Sai na ce musu ku je ku kai wani gurin, sai suka ce to za su je su kai police command. Suka kai Kano State Police Command, aka yi bincike akan wannan case ɗin, wanda a halin yanzu an kawo, an tura report, kuma an kawo mana report daga Ministry of Lands, wato ma'aikatar ƙasa ta jihar Kano. Kuma a cikin wannan report ɗin sun nuna cewa dole sai an tuhumi Muhuyi a kotu akan wannan laifuffuka da akan wannan harkar filayen. Sannan na biyu, akwai case na marayu wanda lokacin da aka case ɗin nan ni na yi shi lokacin ina director anti-corruption. Ni ne case ɗin nan, gona ce ta marayu a nan Farawa Ruwan Sai, nan wajejen hanyar Mariri. Aka wani hakimi ya ƙwace musu gonan nan, ya haɗa baki da wani mai kuɗi, aka tsatsaga gonan nan, aka fidda filaye, aka sewa da mutane. Wayannan talakawa marayu masu wannan guri suka kawo ƙorafi nan. Muka yi bincike da department ɗina lokacin ina director da kuma department ɗin operations ɓangaren 'yan sanda, aka yi bincike. Muka sa hakiman nan ya dawo da miliyan 8 kuɗin wannan gona, saboda an riga da a tsatsaga ta har an fara gini, wanda dawo da wannan gona zai zama zai yi wahala. Wasu wani ya sayawa wani, wani ya saya daga hannun wani, wani ya saya daga hannun wani, wani ma ya fara gini. Saboda haka sai muka yi Deciding cewa a gano value ɗin wannan gona, a faɗa masa kuɗin, a faɗa mana kuɗin wannan gonar, mu sa shi wannan su wa'annan mutane da muke tuhuma su kawo kuɗin wannan gona a ba marayu kuɗinsu. Saboda haka da aka kawo miliyan 8 a wannan lokaci, shi Muhuyi Magaji Rimin Gado lokacin yana ciyama, ya ce ba za a ba su kuɗin duka ba, sai dai a ba su miliyan 3, miliyan 5 kuma a sata asusun gwamnati. Wannan abin da ya sa na faɗi details ɗin saboda case ne wanda mu muka yi, kuma ana nan ana ƙara reviewing ɗinsa a police command. A lokacin da ce masa ba daidai ba ne ba haka, saboda ba kuɗin gwamnati ba ne ba, kuɗin mutane ne, haƙƙin mutane ne, ba gwamnati muke wa recovery ba. In kuɗin gwamnati ne muka kwato daga hannun wani wanda ya sata, za a mai da su cikin asusun gwamnati ne, amma wannan haƙƙin mutane ne. Saboda haka ka ba su kuɗin su complete yadda yake. A lokacin na mashi wannan, na gaya masa wannan, bai yi ba, ya ce ai shi miliyan 3 za a ba su. Na ce to za mu yi memo, ka rubuta ka ba da instruction cewa kai ga abin da ka ba da instruction a yi, tunda kai ne shugaba, na ba da shawara ka yi. Haka aka yi. Na yi memo na tura masa, ya ba da instruction cewa miliyan 3 kawai za a ba su, biyar za a ƙwace, za a sa wa asusun gwamnati, shine a yi forfeiting, haka ya ce. Kuma kowa riga ya san hukumar nan, in ka zo mun ƙwato maka haƙƙinka, kwabo ba ma karɓa, sisi ba ma karɓa, komai free ake yi. Gwamnati ta da duk komai, hatta takarda da za a ɗauka a je a kai wa mutum a gayyato shi ya zo, mu muke biya a kai, mu muke komai, mu muke yi, gwamnati ce take biya ake yi. Kwabo ba za ka karɓa daga hannunka ba, kuma ko miliyan 100 muka karɓo maka, naira 1 ba a karɓa. Haka tsarin gidan yake, haka doka take. To wannan case an yi shi an gama. Ana magana tun wajen 2017 ko 16 ko 17, har na bar nan na koma ma'aikatar shari'a a matsayin DPP. Case ɗin nan an gama shi, an yi shiru da magana, because su sun karɓi wannan miliyan 3 sun tafi a matsayin ba su da wani option, tunda uku aka ce za a ba su. Sai daga baya, bayan gwamnati ta zo ta ainihin dakatar da shi, an zo an fara yin bincike har aka gano wannan case. Sannan aka ce su zo, suka zo. Na ce to mu ba yanzu ba za mu yi reviewing case ɗin nan ba, musamman dama ni ne case ɗin a lokaci na, kuma ga documents, ga komai, alhamdulillah, Allah ya sa komai akwai. Na ce su je police command ko any other agency, su je su shigar a sake reviewing case ɗin nan don a yi mashi adalci. In na ce ba lalle sai wasu sun yi ba, ni ma zan iya yin case ɗin ba da, amma saboda kar ma a ce ba za a yi mashi adalci ba, ai za a yi san rai, na ce to wata hukumar daban ta yi. Kano State Police Command, nan Bompai headquarters, nan suka je aka shigar. Sannan su Bompai suka turo mana takarda mu ba su takardu haka na case ɗin da aka yi a lokacin, muka har hada muka tura musu. Suna nan suna bincike, ba su gama ba, kuma sun kusan gamawa. To wannan shine misalai daga cikin kyasa-kyasan wanda muka ce gwanda wasu hukumar su yi. To sai ya kasance kuma yanzu ga wasu kyasa-kyasai kuma sun taso a kan Muhuyi, wanda dole ne sai mu ne za mu bincika. Akwai maganar case na wato Gandun Sarki, wanda a lokacinsa shi ke bincike a kan case ɗin nan. Ni lokacin ma bana nan, na ban nan, na koma Ministry of Justice. Ana bincike a kan Gandun Sarki, wanda ya kikkirawo ma'aikatan Emirate Council da sauran jami'ai, ya kikkira, ana yana bincike akan case ɗin nan. To a lokacin kuma sai ya karɓi kuɗi daga hannunsu, wato dala 62,500. Kuma wannan kuɗi ne wanda mu a doka muna ce musu exhibit, saboda idan kana bincike a matsayinka na jami'i, duk abin da ka karɓa a dalilin wannan bincike da ka yi, musamman case irin wannan na crime, wato na aikata laifi, to duk abin da ka karɓa shi ake cewa exhibit, kuma ajiye shi ake yi. In ka gama ka haɗa report ɗinka, because yadda dokanmu ta nuna cewa idan mun gama bincike mun haɗa report.
Za mu tura wa hukumar da ta dace ta yi wani abu akan report ɗin nan. Shine ko ofisin mai girma kwamishina na shari'a, ko kuma ofisin gwamna, ko kuma wata hukuma da ta dace ita ya kamata a tura wannan report, ainihin sakamakon bincike, to nan ake tura. Saboda haka ajiyewa ake yi wannan exhibit, ajiyewa ake. In gida ne da aka je aka kange, aka yi rubutu, aka ce wannan ya zama exhibit na wato object ne na crime, to shi ma ya zama exhibit, ba za a yi amfani da shi ba, yana na ajiye, record ɗinsa da takardunsa suna na ajiye har sai an kai maganar kotu, kotu ta buƙaci ta ga shaida, sai a ɗauko wannan exhibit. In kuɗi ne a ɗauko su a kawo gaban kotu a ce ga exhibit. To na zo a matsayin sabon shugaba, ban ga wannan kuɗi dala 62,500 ba, kuma babu dalilin su, ba record a kansu. Saboda haka wane ne zai mana bayani ina wannan kuɗin? Ko ɗan yaro ne da yake primary school ya san cewa wanda yake shugaba a gun wanda aka ɗau kuɗi aka ba shi zai bayani. Kuma na gani a cikin record cewa ya karɓa da hannunsa. Ina suke? Because ya kamata in gansu a cikin record ɗinmu na exhibit, a cikin account suna nan a ajiye a matsayin exhibit ɗin da aka karɓa a lokacin da ake bincike. To kaga ya zama wajibi mu tura masa takarda kamar yadda muke turawa kowa, tunda ba wani wanda yake sama da doka, kowa a zaman doka yake yi, ba a jeji muke ba. Duk wanda ka gani zaman doka yake yi. So yadda za mu turawa wani takarda mu ce ya zo muna bincike, haka zalika shi ma za mu tura mishi. Ba abu ne sabo ba. Lokacin da ya zauna a gidan nan a matsayin shugaba, ya kirawo shugabanni na baya da suka yi shugabanci a gidan nan kuma sun zo. To me bambanci da nashi? Kaga ba bambanci. Saboda yanzu muna cikin society ne fa, an riga da an ci gaba yanzu, kowa idansa yana kallon me gwamnati take yi. Shi yasa a Kano muke operating din open government partnership. Komai ya kasance ana yin shi a baje, mutane suna gani me ake yi. In suna gani za a gayyato wane ya zo, za a gayyato wane ya zo. To shi kuma idan akwai ƙorafi a kansa, me zai sa a kira shi shi ma ya zo? To wannan dalilai ne da yasa kenan muka ce to za mu tura mishi takarda. Sun turo mana lauyoyin su waɗannan bayan Allah da aka karɓi kuɗi daga hannunsu a lokacin da yake bincike. Sun turo takarda cewa to su sun san ana bincike, an kira su kuma sun ba da kuɗaɗe. Now sun ji shiru, har yanzu sun ji shiru. To in case ɗin nan ya ƙare, a gaya musu sannan a ba su kuɗinsu. Sai muka ce to haka, to tunda har kaga sun turo min takarda, to ya zama wajibi ni kuma in ce mai waiwaye shi, in ce zo kai mana bayani ina wannan kuɗi suke. Mutane su fahimci wani abu. A baya na yi shekara 1 da ɗan watanni a gidan nan. A baya dalilin da ya sa ban tura masa takarda na kira shi na ce ya zo ya mana bayani akan abubuwa da muka gani a ƙasa. Abin da ya sa ban kira shi ba saboda ya je kotu ya kai ƙara National Industrial Court Abuja, ya je Federal High Court, wato babban kotu ta gwamnatin tarayya wadda muke da ita a nan Kano, ya je ya shigar da ƙara yana neman a ba da oda kar a kama shi. To mu kuma lauyoyi ne, muna bin doka. Ko ba lauya ba, in dai kaga an kawo maka ko oda an ce kar ka yi kaza, kotu sake kar ka yi, sai ka tsaya sai lokacin da kotu ta gama abin da za ta yi, sannan in ta cire wannan, in ta discharging wannan oda din, shikenan sai ka yi abin da ya dace ka yi. Amma tun da aka kawo oda na muka gani muka tsaya. Na ce ba dama, ni ba na gaggawa. Duk inda nake abubuwa na bana gaggawa, ina bi a hankali kuma ina bin due process ne da doka ta shimfiɗa. Dalilin da ya sa kenan ba mu kira shi ba, amma ba don wani abu ba, don ba ma jin nauyin kowa. Duk wanda ya taka doka, in dai abu ne da ya shafi aikinmu, ba ma jin nauyin kowa, tunda mun yi a baya an gani, kuma ba wai so muke mun ce wai mun yi a yi a gani ba, a'a, ai dama aikinmu ne kuma shi muke yi. So dalilin da ya sa kenan tuntuni muka yi holding on, na tsaya, ban yi ce zan yi gaggawa kiransa ba. Wannan ɗaya daga cikin cases kenan.
Akwai case na biyu akan kuɗaɗen mutane da aka karɓo musu, aka yi recovery, wato muna kiran shi client's money, kuɗin da idan ka kawo ƙorafi cewa wane ya riƙe maka haƙƙinka bai baka ba, so za mu kirawo wannan wane mu ce kai zo, ina kuɗin wane, kun yi business ka riƙe masa kuɗinsa, ina suke? In ya ba da kuɗin nan, akwai account ɗin da muke ake zuba su. Shi wannan account ɗin muna ce mishi client's account. Shi kuma wannan account ɗin ba ma cakuɗa shi da kuɗin mu namu na commission. Duk abin da za mu yi na aikace-aikace, muna da account ɗin na commission, account na expenditure, wanda nan muke zuba, nan ake saka mana kuɗin da za mu yi ayyuka da shi, siyan takardu ne, siyan mai ne, gyaran motoci ne, kula da ayyuka da sauransu, duk dai a nan ake yi. Amma shi wancan client's account a doka ba a sa hannu a ɗiba. To sai na zo na tarar ya ɗebi kuɗin cikin client's account ya yi amfani da su, kuma babu. Ana ta zuwa, ana ta zuwa, ana ta zuwa, ana ta zuwa, muna cewa mutane su ɗan yi haƙuri ana bincike tukuna, sai haƙuri ana bincike. To an kai gabar da dole ne sai ya zo ya mana bayani, tunda yanzu ba wata oda da ta hana commission yin aikinta, babu. Saboda haka mu yi zo, ina kuɗin clients wanda aka karɓo wa mutane kuɗaɗensu, ina suke? Hukuma ce na ƙwato mutane haƙƙi, na ainihin duba abin da aka yi ba daidai ba a gyara. No, an karɓo haƙƙin mutane, babu, ina suke? Kaga ba wanda zai mu wannan bayani sai shi. To dalilin da ya sa kenan shi ma muka ce to za mu tura mashi takarda. Kuɗaɗen nan suna da yawa, miliyoyi ne da yawa. Abu ne wanda muna bincike, ba na so in fito in ce ga figures ɗin, amma miliyoyi ne masu yawa. Sannan kuma akwai case na ainihin wato Federal Inland Revenue, wato ainihin hukumar karɓar haraji ta gwamnatin tarayya. Ita wannan hukuma a tsari yadda yake yanzu, idan aka yi aiki to akwai haraji da ake cirewa daga cikin wannan contract sum, wannan kuɗin aikin, a yi remitting, a tura account ɗin Federal Inland Revenue Service, wace wannan hukuma ta gwamnatin tarayya mai karɓar haraji. To kuma kowace jiha dole ne sai ta yi wannan. Sannan su kuma babu ruwansu, in baka yi tura ba za su zo su ce ina kuɗin nan, ina wannan harajin, ya ba mu gani ba, ya ba a kawo mana ba. To bari ma in gaya wa duniya su sani, miliyan ya haura miliyan 60 kuɗin. Babu su kuma a cikin asusun wannan hukumar. Ina suke? Waye zai man bayani ina kuɗin da suke? Muhuyi Magaji a matsayin shi na tsohon shugaba shine zai gaya mai ina suke. To wannan yana shi ma ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ce a tura masa takarda. Sannan akwai bayan wannan akwai case shi ma kuma na ɗalibai na ainihin wato University ta October 6 University ta Egypt. Akwai magana na lokacin da aka biya su scholarship. Na faɗi wannan a baya, sun rubuto min ƙorafi, na ce su saurara mu kai gabar da za mu so mu yi faɗaɗa bincike har mu kai ga mu yi bayani akan wannan kuɗaɗe. Kuɗaɗensu na accommodation da ainihin upkeep, wato accommodation shine kuɗinsu na ɗaki da suke biya. To gwamnatin Kano, mai girma gwamna ya saki wannan kuɗaɗe nasu. Accountant, babban akawu na gwamnatin jihar Kano ya kuma tura wa Muhuyi kuɗaɗen nan na wa'annan ɗalibai. Kuma na zo na gani a record gashi, amma ba a ba su kuɗin upkeep ba, that is kuɗin su na ɗan ɓatarwa, sannan da kuma kuɗin accommodation, kuɗin da za su biya hostel inda suke a zaune ba a ba ba. Har ya kasance bayan sun gama karatun nan, su makarantar a can Egypt ta ƙwace passport ɗinsu, ta ce babu inda za su je sai sun biya wannan kuɗin. Akwai ɗaya yana can, yana nan har yanzu yana can Egypt, wallahi ya kasa dawowa. Ɗaya kuma daga cikinsu ya zo ya gaya mini, ya zo ya dawo, ya samu dawowa, ya zo ya ce mana wallahi baban wani ɗalibi ne abokinsa da ya je Egypt ɗin ya tausaya masa, ya biya wannan kuɗin accommodation ɗin, sannan ya samu ya hau jirgi dawo, shi ya biya masa ma kuɗin jirgin. To ka gani, wannan details ne wanda a hankali ban tuntuni ban faɗe su ba, saboda so nake yi a kai gabar da zai zo ya mana bayani. Amma bawan Allah na sai shiga rediyo yake na cewa In an yayi aikata laifi, a zo a faɗa, a zo a kira shi ya ansa. Ya sha faɗin wannan, muna ji. Amma mu muna bin due process wajen yin abu. Ba hayaniya ake yi ba. Tsari na doka na muke bi wajen yin aiki. Saboda haka an kai wannan gaba. Dole ne ya zo ya mana bayani ina kuɗin yaran ne, ina suke? Tun da gashi an bayar, an yi release, an bayar, ina suke? Bayan wannan akwai case na wato report na audit. A tsarin doka akwai external auditors, wato auditoci masu yin bincike na kuɗi na private masu zaman kansu, da a ƙa'ida za su zo su bincika asusun hukumar su gani me da me aka shigo, me kuɗi nawa ne suka shigo, nawa aka kashe da sauransu, su yi proper audit, sannan su rubuta muku report su baka. To su kuma wa'annan wato auditoci masu yin binciken harkar kuɗin nan masu zaman kansu ne, ba wai na gwamnati ba ne. In za su baka aikin nan, biyan su za ka yi. Haka ne tsarin yadda yake. Now, ya zauna da auditocin nan, sun gaya masa ga abin da za mu caje ka kowace shekara, za mu caji 600,000, za mu yi maka report. Za su yi report na shekara 3. Now, 600,000 sau uku nawa kenan? Ya zama 1.8 million kenan, miliyan 1 da dubu 800. Abin da suka caja kenan. Ya ce ku je ku yi aiki. Ga report, duk report duk muna nan muna da su da report ɗin. Suka je suka yi report ɗin nan guda uku. Shi kuma ya rubuta memo ya tura mai girma gwamna, ya nemi miliyan 5 da dubu 700 a matsayin kuɗin da za a biya external auditors. Meaning kenan kowace shekara, ya nuna mai girma gwamna cewa kowace shekara auditor ya caji miliyan 1 da dubu 766 da wasu kamfani. Wato, kamar yadda na faɗa a baya, 600,000 auditor ya caja, amma an zo an rubuta mai girma gwamna memo an ce ya caji miliyan 1 da dubu 766. Shi ne in ka tara na shekara 3 zai bada 5 million 300,000. Ga memo ɗin muna da shi. Ga approval, mai girma gwamna ya ba da approval. An ɗauki kuɗin nan an bashi, an turo masa ya biya wannan auditor. Bai biya auditor ba. Auditor har yanzu report ɗin nan na shekara 3 bai bayar ba, saboda ba a biya shi ba. Ni kuma na zo na ga ba kuɗin auditor, babu report. Majalisa sun kira, mun je mun gaya musu cewa audit report ɗin nan na shekara 3 ba a kawo ba saboda Mai Huyi bai biya auditor nan haƙƙinsa ba. Kuma gwamnati ta bayar, domin kar a ce gwamnati ba ta bayar ba, gwamna ya bayar, accountant general shi ma ya bayar. So waye zai mana bayani ina wannan kuɗin? Muhuyi ne zai bayani. Haka ne? To kaga muna da dalilin tura masa takarda. Bayan wannan akwai case na kuɗi da gwamnati ta bayar, ya nema miliyan 37 na za a yi wa ma'aikatan anti-corruption horo na training na wajen ƙwarewa aiki, koya ƙwarewa aiki shine training kenan. Ya rubuta memo ya tura mai girma gwamna, mai girma gwamna ya gani, saboda duk wani abu da ya shafi wato al'amuran wannan hukuma na wajen harkar aiki ne, kayan aiki ne, horar da ma'aikata ne, mai girma gwamna gaskiya yana iya bakin ƙoƙarinsa ganin cewa yayi. Tun 2016, because ni na zauna a gidan nan tun 2015 har zuwa 2020, na sani an yi training kala-kala. Mai girma gwamna yana biya ana yi don ma'aikata su ƙware su ƙwato mutane haƙƙi. Duk Najeriya ba inda ake da hukuma irin wannan, kuma mai girma gwamna shi ya mata wannan ƙarfin, shi ya ƙarfafa ta don cewa mutane aiki, kuma alhamdulillah ana yi. To an ba da wannan kuɗi miliyan 37. Na gazo na gani kuma an yi releasing, an saki kuɗin, amma mutum ɗaya ba a yi wa training a wannan lokacin ba. Ga ma'aikata nan da duk sun sani. Muna da record ɗin, komai muna da shi. Babu wanda aka yi wa training kuma ba kuɗin nan. Kuma ya yi amfani da su. Saboda haka wa zai mun bayani? Shi zai mun bayani.
Tunda magana ake akan transparency, hukuma ce kuma ta yaƙi da cin hanci da rashawa. Kowaye ya yi, dole a kira shi a ce zo kai mana bayani ina kaza. In ya mana cikakken bayani shikenan, in ya ce ga suna shikenan, zo ka nuna mana, shikenan abin da muke so. To kaga wannan haƙƙi ne a wuyanmu, dole ne mu yi. In ba mu ba to mun cuci al'umma, ko ba haka ba ne ba? Sannan kuma trust ɗin da aka ɗau mai girma gwamna ya ɗora mana akan mu yi aikin nan, it means ba mu ba kenan. So dole ne sai mun kira shi zo yi mana bayani. Bayan wannan akwai sauran kyasa-kyasai, akwai magana na consultant na shi wannan case na 'yan ɗaliban da suke Egypt da aka ba consultant ya je biya wani kuɗi. Aka kira consultant ɗin nan ana bincike, ya sa consultant ɗin ya dawo da miliyan 10. Miliyan 10 nan babu ita a cikin account, kuma babu ita a matsayin exhibit a ajiye. Duk wannan wa zai zo mana bayani? Ba shi zai mana bayani ba. To dalilin da ya sa kenan muka tura masa takarda. Kuma ya je kotu ɗan kwanakin nan, ya je ya kai ƙara ta a matsayina na Mahmud Balarabe. Ya ce an yi defaming character ɗin shi. Na yi press conference, na yi magana akan ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To ni lauya ne, kuma shekara 20 da wani abu da suka wuce na san meye defamation. Saboda haka idan kana ƙara cewa mutum ya yi maka abu kaza, sai ka zo ka yi proving. So wannan magana ce ta kotu, ba na so ma in shiga ciki tunda case yana gaban kotu. Now sai kuma ya zo ya nemi oda. Sai kuma ya zo ya nemi oda kotu ta ba da oda wai kar na kama shi, kar na kira shi ya zo commission, kar na kira shi, kar na yi bincike a kansa, kar na kama shi. To wannan oda da ya nema, oda ce da ya nema akan ni sunana ni a Mahmud Balarabe, ba fa sunana a matsayina na executive chairman na acting chairman na commission ba. So a matsayina na individual, single individual Mahmud Balarabe. To na ce to tun da na ga oda ne, ya ce alhamdulillah na ga oda, kuma mu ba musu masu bin doka ne, ba zan kama Muhuyi ba, tun da dama ai ba na kama mutane a matsayina da individual, ba na kama mutane. Duk abin da za a yi aiki ne commission ce take yi. Saboda haka na ce to tun da ni ne kadai, ni kadai a matsayina da individual ya ce ya nemi kotu ta ba da oda, to dama ai ni dama ba zan je kama shi ba ai. Amma commission oda ba ta shafi commission ba, commission ta ci gaba da aikinta. Dalilin da ya sa kenan aka tura masa takarda da bai zo ba, an sake tura wata takardar. A ka'ida a ƙarƙashin sashi na 38 na dokar gidan nan, in an tura maka takarda an ce ka zo, ba ka zo ba, to ba ma sai an sake tura mata biyu ba. Mutane su san wannan. A bisa adalcinmu ne da wisdom ɗinmu muke cewa a tura wa mutum tuni reminder ko da bai ga waccan ba, don mu bashi irin benefit of doubt. Sai mu ce a tura mutum second reminder, a first reminder, wani lokacin har second reminder muna turawa. Amma dokar bata ce wai lalle sai ka tura wa mutum reminder ba. So mun tura bai zo ba, an sake tura ta wata takarda bai zo ba. Saboda haka kaga ya yi abin da ya yi karo da wannan sashi na 38 na dokar gidan nan, wadda ta ce in mutum bai zo ba a je a kama shi. To dalilin da ya sa kenan ma'aikatan kwamishin aka zauna aka ce to dole ne a tura a je a kama Muhuyi, a taho da shi ya zo bayanin me yasa aka kira shi ya ƙi zuwa. In ka san kana da gaskiya, ka zo ka yi bayani. Wanda shi ne. In kuwa ka san ba ka da wani problem, to me zai hana ka zo ka kawo, ka zo ka yi bayani? In wani abu ake buƙata ka kawo shi. Fayilulluka ne mun nema. Farko farkon zuwa na, na zo na nemi files da yawa na case, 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 har da wannan case ɗin na gandun sarkin nan ya tafi da file ɗin gurinsa. Wannan ba ƙaramin laifi ba ne.
Na ce to ba zan yanke hukunci cewa ya aikata laifi ba, amma ya zo ya min bayani, fayil ɗin nan ina yake, takardunmu na commission suna hannunka, inda akwai kawo, because takardu ne na official documents ne da are supposed to be here. Ya kamata ce suna nan, ba a gidan wani ba, ba a gidansa ba, a matsayin shi na wanda ya aiki a nan. Ya rubuta takarda ya ce ai shi ya kai ƙara kotu, saboda haka shi ba zai ba da takardu ba. Na ce to ku ƙyale shi, ba ya ce ya kai ƙara kotu ba, ai za a gama. To an gama kes. Saboda haka muna buƙata da muka tura mashi takarda cewa in zai zo duk takardunmu namu na commission official documents ya taho mana da su. Bai zo ba. Saboda haka sashi na 38 ya ba da dama a je a kama shi. In ka san kamar yadda na faɗa a baya kana da gaskiya, takardun nan kuma mun gani a wasu letoci da ya rinka tutturawa yana harhaɗawa har bococi, kofi na bococi mun gani, official documents ne, why are they there? Me suke a gidansa? Da wasu documents wanda suke official documents ne ya kamata a ce suna nan a cikin file a office, amma sai ya rinka lillikawa yana haɗawa. In zai rubuta takarda ko zai kai EFCC ko zai kai ina ne ko zai kawo mana nan, sai ya rubuta, sai ya attaching, sai ya turo. Kaga wannan ya tabbatar mana cewa yana da takardun official documents a gurinsa. Ba fa a jeji muke ba, a civilized society muke. Kuma Kano tana ɗaya daga cikin jihar da take da intelligent people, mutane masu kaifin basira. Babu wanda zai iya wasa da hankalin mutane, babu. Amma na ce mu bi doka, mu bi tsari, mu bi ƙa'ida kafin mu kai ga abin da muka yi jiya. Kuma kamar yadda na faɗa a baya, in ka yi aiki a guri, ka bar guri, an zo an ga wani abu wanda ake buƙatar bayani, dole ne a kira ka kaso kuma ka yi bayani. An yi wa sauran shugabanni a baya, an yi, kuma ba a Kano ba kawai, a gwamnatin tarayya, a gurare da yawa, sauran jihohi duk ana yi. To saboda haka da muka tura police officers da sauran ma'aikata daga commission waɗanda suka je gidansu jiya, babu wanda ya ɗau bindiga, babu wanda ya ɗau tear gas, kai ko tsinke ba wanda ya riƙe a hannu. Sun tafi, sun je gidansa, sun tsaya a ƙofar gidansa, an yi sallama da shi cikin mutuntawa, tunda babu wani alamu da za ka gani a jikinsu na tsoratarwa, babu ko tsinke ba wanda ya riƙe. Aka shiga aka kira shi, ya ce shi wane ne, sai an ba da nan masa yi masa magana. Ya ce to ni ɗan sanda ne. Wanda ya fito ya ce wane ne? Ya ce ni ɗan sanda ne, ni ma'aikaci ne na hukumar nan, kuma ni na ce su je a matsayina na ciyaman na wannan hukuma, ba a matsayina na Mahmud Balarabe ba, a matsayina na acting executive chairman na wannan hukuma, ni na ba da dama na ce a yi. Saboda wannan aiki na commission, ba aiki na Mahmud Balarabe ba. Da mutumin nan ya tafi ya shiga da nambar shi wannan ma'aikaci ya ba wa Muhuyi Magaji. Muhuyi Magaji ya kira duk wannan ma'aikatanmu da suka zawo, su suka gaggaya min duk abin da ya faru. Ya kira shi a waya, sai ya ce malam waye kai? Sai ya ce ni ma'aikaci ne, jami'i ne, na zo daga hukumar nan ta anti-corruption Kano, ina son magana da kai. Sai ya ce ka san waye ni? Ni Muhuyi Magaji ne. Sai ya ce eh na sani. Sai ya tashi sai ya fito, sai ya taho da bindiga wadda ake ce mata pump action double barrel. Ya fito da bindiga ya zo ya tsaya a ƙofar gate ɗinsa, ya kalli wannan jami'i ma'aikacin gwamnati wanda ya zo yin aikinsa yadda doka ta tsara ya yi, kuma wanda bai kauce ƙa'ida wajen yin aikinsa ba. Ya ce masa malam me kake a ƙofar gida? Ya ce a ni wane ne, ga sunana, ni ma'aikacin hukumar nan ce ta karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, na zo wurin ka ne. Sai ce ka ɓace daga nan gurin, in ba haka ba zan harbe ka. Ya ɗaga bindiga ya nuna masa bindiga. Ya ce shi kuma sai ce au, ya ce a matsayina na ma'aikaci za ka ce za ka nuna min bindiga? To alhamdulillah Allah ya kiyaye mutumin nan ya zama kan.
Bai yi wata hayaniya ba, ya ce aiki ne ya kawo ni. Yana abinda kawai Muhuyi zai yi, sai ya sa bindigar nan sai ya harbi tayar motar mutumin nan. Harbi ba a taɓa yin irin wannan a jihar Kano ba. Ya harbi tayarsa, ya sake jan bindiga, ya yi cocking zai sake harbi, shi ne shi kuma jami'in ya tsalle ya rike shi, da shi da bindigar ya rike shi, saboda bai san ina kuma zai harbi ba next. Mutane suna gurin suka taso, samari suka zo suka tsaya, yana karaɗi, yana cewa ku dake shi, ku dake shi, kuna kallon shi, ku dake shi. Shi Muhuyi yake cewa wai a dake shi wannan jami'i. Daga baya aka samu aka rike Muhuyi, suka raba su, aka fizge shi, shi ne rigarsa ta yayyage, suka tura shi cikin gida su wayannan matasa. Shi kuma jami'in nan ya koma gefe, ya bugo waya, ya yi mana bayani, ya kuma yi wa shugaban daraktansa bayani, ya ce ga abin da ya faru. Ya ce ka kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri, koma division, because lokacin da ya bar nan ɗin ya tafi yin aikin nan, sai da ya je division na 'yan sanda na Sharaɗa, ya je ya yi booking, abinda suke cewa booking, ya je ce to gani na zo daga hukumar nan ta anti-corruption, na zo zan yi aiki ne, ku sani. Ya shigar, kaga duk ka'ida da ya bi ta. Na ce to ka koma can, zan yi magana a san da za a ɗauke motar, tun da ka ce gashi ma ya fasa ma ba taya ma ba dama ta tafiya. Haka aka samu aka zo aka ɗauke motarsa aka tafi. Na ce mishi ka dawo ofis, ka bar maganan nan. Ya dawo ofis. To wannan shine abin da ya faru. Bai ci zarafin Muhuyi Magaji Rimin Gado ba, bai yi attacking ɗinsa ba, bai zage shi ba, amma ɗan tahalikin nan ya ɗau bindiga ya harbi kamar ba mu da doka a Kano. Jami'i ya zo zai yi aiki, mutum ya ɗauko bindiga ya harba, ya aiming, ya threatening ɗin zai harbe shi, har ya harbi tayar motarsa. To wallahi ba za mu bar wannan ba, ba za mu bari ba. Babu wanda zai yi taka doka irin wannan, ya yi wa jami'i wulaƙanci irin wannan, mu kyale, ba za mu kyale ba. Sai mun ɗau mataki, kuma muna nan akan ɗaukan mataki akan wannan. Ba a jeji muke ba, kullum ina faɗin wannan, a civilized society muke. Saboda haka ina maganar zarafi da nake gani ana ta yawo a cikin social media, wai jami'in gidan nan ya ji ya ci zarafinsa, babu ɗaya cikin wannan. Wannan shine abin da ya faru. Kuma muna da shaidu, muna da hujja birjik ga su nan. Saboda haka muna nan, muna nan za mu ci gaba da neman Muhuyi, kuma na ci gaba da bada umarni a kamo shi, a kawo shi, ya zo ya mana bayani akan waɗannan kyasa-kyasan da waɗannan kuɗaɗen da ban gani ba, ina suke. Kuma kamar yadda muke ɗaukan mataki akan kowane ɗan adam da muka kama da laifi, shi ma sai mun ɗau mataki a kansa. Ba wani bambanci. Yadda yake ɗan Kano, ɗan ƙasa, kuma ya yi aiki a gurin nan, aka samu problem, dole ne mu kira shi kamar yadda ake kiran kowa ya zo mana bayani. Saboda haka wannan shine kullum muke nuna wa jama'a, in kana yaƙar cin hanci da rashawa, to ita ma cin hanci da rashawa tana yaƙar ka. Shine it fights back, corruption fights back. It's normal. Wannan shine challenges ɗin dama, it's normal. Kuma we are used to it. It's normal. Haka ake yi a duniya. In kana yaƙar cin hanci da rashawa, shi ma ƙoƙarin yi yaƙar ka yake. Shi yasa kullum muke zama cikin problem. Talauci, rashin aikin yi, rashin tsaro, duk wannan ne shi yake haifarwa. Mutum ya zo ya yi aiki a guri, a ɗora maka amana, ka cinye, ka sa mutane cikin matsala, a ba wa mutum damar ya ƙwato mutum haƙƙi, a zo a ce haƙƙin nan babu shi. Wani irin al'umma muke zama a ciki? Kuma sannan a ce ka zo ka yi bayani, in kana da gaskiya ka ko ina ne aka kira ka za ka ji. Ba sai an ɓata lokaci ba, za ka ji ce to gani menene, ka yi bayani shikenan. In ba a same ka da laifi ba, ka tashi ka tafiyar ka. In wani abu ne, duk abin da muka yi, in mace an gama bincike, an haɗa, an ce za a je kotu. In an kai kotu, ita ma sai fa ta tsefe, sai ta tabbatar cewa ka aikata laifi kafin ta yi ma hukunci. Ba haka kawai za a ce za a yi mutum hukunci ba, sai kotu ta tsefe. Kuma duk abin da muke mana ƙoƙarin muga cewa mun yi shi a yanda doka ta tsara.
Yanda abin tsari na aikin gwamnati yake, duk shi muke bi. Yanzu farkon zuwa na ɗin nan, na zo na tarar shekara 5, shekara 6, ma'aikata suna nan suna zaune suna aiki, ba a taɓa musu promotion ba. Ga sunan daraktoci, ga DPM nan, ga staff officer, ga sauran directors nan. Aka yi ta ƙoƙari, aka shiga aka fita, muka tsara, yanzu ga shi nan an zo an musu promotion. Haƙƙi ne fa wannan na ma'aikaci. To wannan dalilin da ya sa kenan nace dole ne zan kirawo press conference. Manema labarai, ku zo in gaya muku, don ya an kai gaba da dole sai mun yi, kuma sai mun faɗa duniya ta sani. Ga dalilan da ya sa muka kira shi, ga kuma ire-iren wannan fa ba su kaɗai ba ne ba, wannan laifuffuka ba su kaɗai ba ne ba, akwai sannan suna nan da yawa wanda dole ne sai mun kira shi ya zo ya yi mana bayani, ina kaza, ina kaza, ina kaza, ya mana bayani akan kaza. Amma ba wani abu, mu ba mu da komai akan wani wuri ko zaman da ya yi a nan. Tun lokacin da na bar nan da as director, na zauna a nan na yi director na wajen, na yi shekara 5 ko sama da haka ma. Bayan na bar nan na koma Ministry of Justice a matsayin DPP, na ci gaba da aiki na. Aikin gwamnati muke kuma al'umma muke wa aiki. Babu ruwanmu da wani, wane muke so, wane ba ma san sa, babu wannan. Babu wannan. Duk wanda ya zo gaban mu dole ne adalci, in ya kama a mutum adalci, dole a masa adalci. Akwai lauyan da ya aikata laifi a nan commission ɗin nan na haƙƙin mutane marayu, wallahi tallahi mutumin nan ya je ya cinye. Aka kawo shi nan, lauya ne, colleague ɗina ne, amma na sa aka yi bincike a kansa, muka tsare shi a nan, daga nan muka kai shi kotu, daga kotu aka kai shi kurkuku, aka kulle shi. Bayan ya sami beli ya fito, ana nan dai ana yin case ɗin, aka sake kawo wani kuma ƙorafi a kansa, wani abu daban kuma. Da ya zo nan, wallahi tallahi tun daga ƙasan bene yake jin tsoron takowa ya zo ofis ɗina. Ya ɗauka abin da aka mishi a baya shi za a yi musu. Da ya zo, muka zauna na saurari case ɗin, sai na ga yana da gaskiya, ba shi da laifi akan wannan. Kuma wanda ya kawo shi na ce, kai kuma kai ne baka da laifi, shi kai kake da laifi, shi ba shi da laifi a nan gurin. Na ce, barista, tashi ka tafiyar ka. Ya tashi tafi yana mamaki, ya ɗauka ko dole ne ka yi wa mutum adalci, dole ne. Kuma ba wani abu ba ne ba mai wahala yin adalci, wallahi ba shi da wani wahala. It's simple. In mutum ya aikata laifi, dole da a duba, kuma abu ne da ya shafi haƙƙin mutane, dole ne a yi. In bai yi ba, ya tafiyarsa. Me muke da wani interest muke da shi for that?